Amincin Allah ya tabbata ga 'yan uwa Pioneers. Sabon update ne daga Pi Core Team, inda suka zo da sanarwa sun saki wani sabon fasali a PiSat Forum da ke Pi Browser. Inda sabon tsarin ko fasalin zai ba ku damar ku yi sharing na links a ƙarƙashin wani labari da ya burge ku ko kuma kuke ganin zai ja hankalin ko kuma burge community naku. Misali, yanzu ina shiga PiSat Forum kawai sai na kicibis da wani labari mai daɗaɗa zuciya ko mai jan hankali, kamar ga wani labari mai taken Pi Network Open Mainnet Update wanda Alexander ya yi posting nashi kwana 2 da ya wuce, wanda main abin da ake magana a kansa Open Mainnet. To zan iya sharing, ma'ana zan iya ɗaukar wannan labarin ɗin kai tsaye na posting ɗinsa kai tsaye ga duk wanda nake so na isarwa da labarin ta hanyar latsa wannan button ɗin da aka sanya share. Sannan sai na zaɓi inda nake son na turawa, shin a WhatsApp ne ko Telegram da sauransu. Sannan kuma sai na zaɓi wa da wa ko kuma suwa nake son turawa. Da haka sai na zaɓi wanda nake son na turawa, na sanya musu link ɗin kamar haka. Kai tsaye wanda na turawa link ɗin yana latsa link ɗin zai kawo shi kan tushen ainihin labarin na kan PiSat Forum ɗin. Wannan kenan. Sannan a ƙarshe kotun suke tuna mana cewa kar mu manta fa base mining rate namu zai wanzar da sakamakon abin da ake so, in ma dai ya ragu ko kuma ya ƙaru kamar yadda ya saba a kowane wata. Wanda kuma ina barar wanda ya san yana da ƙididdigar base rate tun daga watan April kawo zuwa wannan watan da muka fita, wato August na wannan shekara ta 2023, to don Allah a rubuta min shi a comment section na wannan bidiyon.